إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه. أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na 22 watan biyar bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda ya daidai da shida watan 11, watan ɗaya kai, shekara 2020, a wannan masallaci mai albarka. 20 kasa 21 ne. Allah ka taimake mu, Allah ka mana jagoranci cikin abubuwan da za mu faɗi. A inda dai na sa alama za mu tashi akan a sharhi da ko? Yawwa. Sharha ma'ana akan cewa la taqulu ma sha Allahu wa sha'a fulan, walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Rawahu Abu Dauda bi sanadin sahih. Sai dai kafin nan kan na manta, akwai wani dan uwa ya ce ya siya littafin Alwajiz, wanda in Allah ya sa muna raye mun gama za a sa shi. Ya siya ƙwaya 50 ya ba da fi sabilillah. So za a samu littafin a hannun bako insha Allah. Kwaya 50 ya siya, ce sadaqatul jariya. An gane? Na'am. Ashar wa zalika li anna al matuhu bil wa baji ba kadi ne o kadi taqaddama al farq. Jayyid. Qad taqaddama al farq bayna ma yajuzu wa ma la yajuz. Bambancin ya gabata, yadda za ka iya faɗi da wanda ba za ka iya faɗi ba, mana yadda halal ne ka faɗa, yadda kuma baya halitta ka faɗa. Kun gane maganar ko? Alfarqu baina ma yajuz wa ma la yajuz. An fayyace mana bambancin abin da yake ya halitta da abin da bai halitta ba. Wa hadha inna ma huwa fi hayyil hadir. Wannan ana magana ne ga mutumin da yake rayayye kuma hadir, yana wajen, allazi lahu alqudra was sababu fi shar, iya da ikon yin abu kuma zai yi sanadi na samar da wani abu na addini. Misali, kana raye kana iya cewa aje a taimakawa addini. Wa huwa allazi yujiru fi haqqihi mislu zalika. Irin wannan shine ya halitta ka ce masa haka din. Kamar yaya? Allah ya so sannan kuma kai ma ka taimaka. Ana maganar rayayye fa, wanda yake raye. Amma wanda yake macece ne, a ba zai yi ba. Wa amma fi haqqil amwat, amman game da matattu, allazina la ihsasa lahum, wanda ba a jin motsin su, da zaka je ka kira shi ba zai san ka kira shi ba. Mimman yad'uhum, ga wanda suke kiran su, wala qudra lahum ala naf'i wala darra, ba su da iko wajen su amfanar ba ko su kuma ko su cutar. To irin wannan koma waye ne, in dai macece ne, baya halitta kai irin wannan magana ma da shi. Fala yuqalu fi haqqihim shay'un fi zalika, game da haƙƙin su ba za ka ce komai ba. Fala yajuzu ta'alluqu alaihi bi shay'in ma, baya halitta zuciyarka ta rayatu gare su da wani abu daban, bi ayyi wajhi min alwujuh, to kowace irin fuska ba yadda ba. Wal Qur'an yubayyinu zalika wa yunadi bi annahum yaj'aluhum aliya idza su'ilu shay'an min zalika. Qur'ani yana maka bayani kuma yana kira cewa duk wanda ya kira su to sai ya mai da su Allah. Qur'ani ya bayanin wannan. Aw ragaba ilayhim, ko ya kwaɗayi abin da ke wajen su. Saboda haka duk wanda ya faɗu aw ragaba ilaihim ahadun bi qawlihi, ɗaya ne ma da wajen magana kace ya baka wani abu, aw amalihi, ko wani aiki yayi ya ce yayi dan wane, albatin aw zahira, na batini ko na zahiri, duk Allah ya bayanin wannan. In har zaka kira wani ko zaka aikata wani abu kace kayi tawassuli dan wane, wane mace ce ya biya maka buƙata kaza, to ka riga ka zama kafiri, ka bar musulunci. Allah kare mu. Faman tadabbara alqur'ana, duk wanda ko yana raye, yawwa. Faman tadabbara alqur'an, duk wanda yake tadabburi na alqur'ani, tadabburin alqur'ani, Me ma'anar tadabbur? Yana lura. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yana kawo tunani me alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ruzika fahmuhu, kuma Allah ya azurta shi da fahimtar alqur'ani. Dan ba kowa ba ne zai yi tadabburin kuma ya gane. Wani ga nacin tadabburin Allah bai datar da shi ba. Wa ruzika fahmuhu, Allah sai ya azurta shi da fahimtar alqur'ani. To sara ala basira min dinihi, za a gan shi akan basira cikin addininsa. Ba a taba ganin an rikita shi ba. Duk wani hayaniya da zai taso za a gan shi a tsaye, malam ce ina ku tafi, ni na san inda ake. Wa billahi tawfiq, malam ce muna neman dacewa wajen Allah. Sai ce wal ilmu la yu'khadhu kasran, ilimi ba a samun shi da naci. Me naci? Naci a kasaran a nan mana kaman da ƙarfi da isa da dabara duk ba a samun shi. Wa inna ma yu'khadhu bi asbab, ana samun ilimi ne da wasu sabuba, da wasu sabuba, wasu hanyoyi. Zukira ba'dha fi qawlihi, an ambata maka wasu daga ciki. Mala ya kawo maka shi a baiti na waƙa. Yace aki dan uwa, lan tanala ilma illa bi sittin, ba za ka samu ilimi ba sai ka sa tara abubuwa guda uku. Gashi waƙa ne, amma magana shi yana da kyau. Ba za ka samu ilimi ba sai ka bi wayannan sharuɗa guda shida. Sa'unabbi'uka, mala ce zan maka bayanin su, an tafsiliha daki daki, bayan zama bayanin shi. Na farko zaka, ya zama kana da fahimta, wata kai ba balidi ba ne, an fahimta ko? Allah ya kiyaye. Kaga wannan kuma nufi ne na Allah yi. Kaga da yake magana ne na mutum, magana ne na dan adam, kaga shi ma kansa nan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kasancenka kana fahimta ko baka fahimta, wannan baiwa ne na Allah. In Allah bai saka cikin wannan baya za ka yi? Sai a ce kai kar ka nemi ilimi? An fahimta da kyau ko? To amma abin da dai malai ke so ana yin zama zaki, an ce rajulun zaki, mutum mai fahimta, mai lura da abu. To in an zo wajen karatu ko wajen ɗaukan darasi, ka zama kana mai da hankali me ake faɗi, me ake faɗa, a ina ake, to insha Allah za ka samu abin da ka samu. Shine wani malaminmu na psychology yake cewa duk wani mutum da ka gan shi, to akwai wani amfani da yake da shi. Idan ka ɗora shi a wani waje za ga shi ba abin da ya sani, kuma ba zai iya yin komai ba. Idan ka kai shi wani waje kuma za ga shugaba ne a wannan waje. Yasa duniya gaba ɗaya Allah ya yi kowa yana da fahimtarsa, kowa da amfaninsa. Kuna fahimta da kyau ko? Yawwa, sai dai waɗanda suka fi kowa fahimta kuma fahimtarsu ake buƙata shine fahimtar addini. Ka fahimci Alƙur'ani, ka fahimci hadisi. Amma ba haka ma ba zai yi ka ce wai kowa mutane ma jahilai ne ba. A nan gun shi jahili ne, a wani waje kuma shi malaminka ne. Bilkira da yake daga block, kai da baka ya daga, baka da wannan ƙarfi, baka da wannan ilimin, in ka koma ƙarƙashin sa sai ka zama almajirin shi. Muna fahimta da kyau? Kusa kwaba siminti yanzu baka ba sai ka ta zuba ruwa yawa ba, sai ce ga yadda ake zubawa. Duk wani ana so a nuna mana rena mutum bai da amfani. Zaka, ka zama mai fahimta. Wa hirs, da kuma kwaɗayi, kana son abu, kana son karatu, hirs shine kwaɗayi. Yanzu mutum yana zuwa sauraron karatu amma ba shi da kwaɗayin karatun, ba zai samu ba. Wa ijtihad, da kuma ƙoƙari, himma. Wa bulga, da guziri. Wa irshadul ustaz, kuma a samu karantarwa na malami. Irshad malami, irshad kai nuna maka ustaz malami. Wa tuluz zaman, kuma a samu tsawon lokaci, ba rana ɗaya yake samun ilimi ba. Wannan su ne malamai suka duba suka gani galibi wanda ya samu ilimi ya tattaka wannan abubuwa. Za ka samu yana da malami. Duk wanda ya zo yana da awar shi malami ne amma ba shi da malami, to wannan shaidan ne malaminsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana da malami. Allah ya ce da shi la tuharrik bihi lisanaka inna alaina jam'ahu. Annabi kansa in ya zo ana koya mar Qur'ani yana sauri yaga ya haddace kafin mala'ika isa. Allah ce kar ka motsa bakinka, ka bari sai an faɗa kai ma ka faɗa. Innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Allah yana so yana turo mala'ika na sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Don akwai wasu malamai da suka cewa su wato an sanar su min laduna ilma wa allamnahu min laduna ilma, suna zuga shahinan su cewa su kawai haka Allah ba su ilimi, direct Allah ya turo musu ilimi, ba haka ba ne. Dole ne a samu irshad na ustaz, malami da zai dinga koya maka. Sannan wa bulga, dole a samu guziri.
A samu guzuri. Daga cikin magabata akwai wanda ya sai da gidan shi, gidansa ya sayar, ya ba da kuɗin gaba ɗaya ga ɗansa ya je ya shine guzuri ya je nemi ilimi, shi ya koma haya. Gidansa ya sa kasuwa ya sayar, kuɗin gidan ya ba wa ɗansa, shine guzuri da zaka je ka nemi karatu, shi kuma ya koma haya. Ko wanda zai iya? A ba mamaki. Ga ɗan agaji da yake gabana, insha Allah zai iya. Sannan wa tuluz zaman, ba rana ɗaya ke samun ilimi ba. Za ka yi haƙuri bi tadrij, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi. Duk wanda ka ga malami ne shi kuma ana amfana da shi, da za ka bi tarihin lokacin da ya fara karatu za ka yi mamaki. Ya daɗe yana yi, sai dai kuma kowa da irin fahimtar da Allah yake bashi. Wani lokaci kankani zai fara karatu sai ga Allah ya sanya albarka ya buɗaɗa, sai ga amfun ya amfanar sosai. Wani zai daɗe yana yi kuma sai ga ina abin da bai faɗi sosai ba. An fahimta ko? Ƙwarai shine kwaɗayi wal hirs, zuwa wajen karantarwa. Duk inda aka ce ana karantarwa, ka yi ƙoƙari kana zuwa, ko ba littafi a hannunka, ko ba ka ganewa, za ka zo ka gane insha Allah. Amma ana yi ni ba na ganewa ba, saboda haka ba zan je ba. Wannan baka kwaɗayin abu. An fahimta ko? Wa a'azam min hadhihi sitta, in ji malam, ga abin da ya fi guda shidan gaba ɗaya, shine man razaqahu Allah ta'ala alfaham wal hibs, wanda Allah ya azurta shi da fahimtan alqur'ani da kuma hadda. Wannan haka ne wallahi. Duk wanda yake da kaifin hadda, yana haddace abubuwa, to shi imam ne, malami ne shi. Imam al-Bukhari bai yasa ya zama malamin hadisi a duniya? Ai hadda ne da fahimta. Da ya je kasan Iraki, hadisai sama da 100 ana so a gwada shi. Kun san ɗalibai suna da wasu abubuwa, idan ana ce kai shek ne, kai shek ne, kai shek ne, wasu target naka za su yi, za su gayyace ka ne ba wai dan ka zo ka musu bayani su karo ba, a bari su kure ka, su nuna a duniya abin da ake faɗi a kanka ba haka ba ne. Sai aka canja sanadin hadisai ɗaya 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 har guda 100 aka caccanja. Sai aka zo gobe kai ne Bukari goma, masha Allah, to sai a kawo hadisi, sai ce wannan hadisin ban san shi ba, hadisan da ni na sani wanda ya rawaito wannan hadisin wane da wane da wane ne, ba sunayen wannan da kuka gaya mu ba ne. Kuna fahimta? Haka ya rinka bi, haka ya rinka bi, haka ya rinka bi, sai da ya tabbatar musu hadisai 100 nan duk, sai da nuna musu wanda suka rawaito hadisin ba waɗanda suka canja ba. Shi da kyakkyawan niyya kawai sai suka ce mun sara maka, kai ne gwamnan hadisi. Kaga shi ba ya je ba ne dan wannan abu, ba dan competition ya je ba, balle a ce ya shirya ne, ya je ne dan Allah. So da dama malaman hadisi suna haka, sai a gayyace ka, sai ka zo kai tunaninka ka zo ne dan kai wata lacca, a an zo ne dan a jarraba ka. To ake so malami kullum ya zama cikin shiri. Abokinka shine littafi. Ka yi bacci to ka farka ga littafi a hannunka diman da'iman, to zai wahala ka samu wani rami ka kafe insha Allah. Duk ramin da kadira za ka tsallake shi, ka samu fahimta, ka samu hadda. Imamu Ahmad bin Hanbali ma kai ce ai fahabaz wa kullu hafizun imam. Ka rinka hadda, duk mai hadda imam ne, shugaba ne shi. Amma mun ci hadisi kaza, waye rawato? Eh, jiya da yakan na san hadisi amma yau na manta. Wani kawo hadisi ya ce a shi ma haka, wannan ma haka, to haka ba zai yi ba. So da ka mu rinka hadda. Sannan wanda ya Allah azurta shi da fahimta da hadda, sannan kuma wa ata'aba nafsahu fi ta'silihi, ya wahalar da kansa wajen neman ilimin. Bayan Allah ya baka fahimta, ya baka kaifin hadda, sannan kuma ya baka himma, kana ƙoƙari, kana bincike sosai, to wallahi zaka tara ilimi ba kaɗan ba. Wannan sai ke tuna min Sheikh Jafar, ya ce akwai lokacin da yake bincike sai samu wasu gurare bai gane ba. To akwai wani tsohon malamin su a Madina, ya tsufa, to amma yana jin daɗin malamin, duk fata wanda ya masa yana warware masa, yana jin daɗi. Sai ce bari ya jarrabi malamin, kusan ƙarfe 2 fa ko fiye da ƙarfe 2 na dare, yana buga mishi waya kawai malam, kawai sai ji kaf malam ya ɗauka. Kuma ji ba alamar bacci, ya ce akar makallahu ba kai bacci ba ne? Ce na zancen bacci. Sai ce tambayoyi na shine kaza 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 kaza, ya warware mishi. To sai malam Jafar yake cewa wannan ya ƙara masa himma, watan tsoho ma bai bacci balle kuma shi yaro da ya niyan yin bacci ma ci gaba da wannan bincike. An gane da kyau ko? To haka ake samun ilimi.
Ba wai kawai idan kai ka iya larabci ko ka san wasu ƙa'idodi ka je kai ta bacci. Wanda yake da ƙanƙanin fahimtar larabci yana ya fi ka bincike da ƙoƙari, sai zo fi ka ilimi. Ana fahimta da kyau ko? Saboda haka wa at'aba nafsahu fi ta'silihi, ya wahalar kansa wajen samun wannan ilimi. Shine ya je nan ya bincika abin da bai gane ba, ya duba kamus ko ya je tambayi wani malami ya mar tawdi, ya mar bayani da kyakkyawan niyya. To sai zaka yi mamakin wannan mutumi. Sai malai ce fa huwal muwaffiq, shi kuwa Allah mai datarwa ne liman sha'a, ga duk wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Mana abin a rufe ne, kai mata shi ka nema, kai mata shi ka nema, tayo Allah ya datar da kai. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa annabinsa: wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Mun sanar da kai abin da baka sani ba, falalan Allah a gare ka yana da girma. Wannan zahiri magana ga manzo Allah ne, amma ga kowa ne wannan magana. Allah zai sanar da kai abin da baka sani ba, saboda falalan Allah ga al'ummansa, ga bayinsa yana da girma sosai. Walaqad ahsana al-allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala haisu qal, wannan baitin ma dace mu haddace shi. Al-allama Ibn Qayyim ga abin da ya ce: wal jahlu da'un qatiluhu wa shifa'uhu amrani fi tarkibin muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnah, والطبيب ذاك العالم الرباني، والعلم أقسام الثلاثة ما لها من رابع، والحق ذو تبيان، علم بأوصاف الإله وفعله، وكذلك الأسماء للرحمن، والأمر والنهي الذي هو دينه، وجزاؤه يوم الميعاد الثاني، وكل في القرآن والسنة التي جاءت عن مبعوث بالقرآن، والله ما قال امرؤ متخذل بسواهما إلا من هذيان. Na'am, wannan baitin yana tattare da bayanai da yawa, iya nuna maka ilimin da ya kamata ka shagaltu da shi. Ya ce wal jahalu da'un, jahilci cuta ne, jahilci cuta ne. Qatiluhu wa shifa'uhu, abin da zai yaƙi jahilci ya warkar da jahilci, ya ce amrani, abubuwa ne guda biyu. Fi tarkibin muttafiqani, an jera su a haɗe suke, muttafiqan a haɗe suke, in ka riƙe ɗayan ba za ka kai labari ba, dole ne ka haɗa su guda biyu. Nassun min alqur'an, ka samu nassin alqur'ani, mana kai ƙoƙari ka san alqur'ani, aw min sunna, ko ka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka haɗa wayannan guda biyu, su suke yakan jahilci, suke wanke jahilci, suke warkar da jahilci. Na ukun su, wat tabibu zaka alalimur rabbani, likita shine malami rabbani mai bautan Allah, ga ilimin ga bauta ga Allah subhanahu wataala. Wayannan su ne suke warkar da jahilci. To ga ilimi kansa, wal ilmu aqsamu salasa ma laha min rabi, ilimi guda uku ne, ba shi da na hudunsa. Duk wanda yake da wayannan ilimi guda uku to malami ne a ko ina a duniya. Ilimin alqur'ani, ka san alqur'ani nasin wal mansukh duk ka sani, sannan kuma ka san siffofin Allah, ka san siffofin Allah, sannan kuma ka san sunayen Allah. Mana ga ƙur'ani ga hadisi ga tauhidi, ga ƙur'ani ga tauhidi ga hadisi. Kuna fahimta da kyau ko? Wannan ilimi su ne ilimin da ya kamata mutum ya damu da shi. Shine abin da baitin da yake karantar da mu. Wal ilmu aqsamu salasa ma laha min rabi, ilimi ya kasu kashi uku, ba shi da na fudu. Wal haqqu zu tibyan, gaskiya ma abociya bayani shine alqur'ani. Duk abin da kake buƙata akwai daki daki. Ilmun bi awsafil ilahi wa fi'lihi, ilimi ka san sifofin Allah kuma ka san aikin Allah. Akwai aiki na Allah, sama da ƙasa aiki ne na Allah, zuwa da ruwa aiki ne na Allah, kashewa rayarwa duk aiki ne na Ubangiji. Wa kadhalika al-asma'u lirrahman, sannan ka san sunayen mai rahma, ƙirga mana sunayen Allah. Wal amru wan nahyu, kuma wa ilimin da kake da shi ilimi ne da yake karantar da kai umarni da kuma hani, ma'ana nuna maka abu mai kyau, ya nuna maka abubuwa wanda ke marar kyau. Allazi huwa dinuhu, wanda shine addinin Allah. Duk wani addini cewa wai ka je kai abin da ka ga dama ba addini ba ne na Allah. Wa jazaohu yawmal mi'ad Thani, sakanyan wannan sai ranar kiyama. Wa kullu fil qur'ani was sunnan, duk abin da ya zo a cikin alqur'ani da sunna, allati ja'at anil mab'us bil qur'an, Ya zo ne ga wanda aka aiko shi da Alqur'ani. Waye kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-mab'us rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ce wallahi ma qala imru'un mutakhazzalan, wallahi ba wani mutum da zai faɗi wannan magana, zai faɗi wani magana da ne ya kaskantar da wanda yake da Alqur'ani da sunna, siwahuma, in dai bar Qur'ani ya bar sunna, illa min haziyal, sai dai dinga kawo tunani na shirme kawai. In an ce abu haziyal, wato kama abul khiyal, abin da bashi da tabbas. Yawwa, kai ne zaka zo ka yi wa'azi, baka da isasshen Alqur'ani, baka da isasshen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to barna zaka yi, shirme zaka yi. In dai wa'azi zaka yi, dole a samu Qur'ani, a samu hadisi, a samu tauhidi, to nan ilimi yake, nan kuma addini yake. An fahimta ko? Babin ya kare shi. Za mu shiga babban babi, babun ma ja'a fi man lam yaqna bi halfi billah. Babi da ke bayanin idan aka rantse maka da Allah to ka yarda. Babin yana bayani ga mutumin da bai yarda da rantsuwan Allah ba, sai mutum ya zo wajen kai ce maka wallahi ko billahi ko na rantse da Allah, kuma ka ƙi yarda da shi. To yana jan kunnen irin wannan mutane. Ta yi ka ce in ƙarya yake fa. Ana fahimta da kyau ko? In ƙarya yake a kansa yake, kuma zai gani. Allah in ya rantse da gangan don ya ci dukiyarka, ko ya rantse da gangan don ya zalunce ka, wallahi sai ya ga sakayya mummuna. Amma a matsayinka na musulmi sai aka rantse maka da Allah, ya kamata ka yadda. Ba bincike, za mu zo mu karanta. A za ka yi bincike. Wani ba sai ya fake da wannan damar bai je ta cutar mutane. Bar mu karanta ku ji babin. Qala musannif rahimahullah, kafin mu je, Imamu Ahmad bin Hanbal da su Shafi'i da su Malik suka ce in har kana so ka yaudare su, ka rantse musu da Allah kawai. Su ba ruwansu. Ko yaudara ne, zo ka ce musu wallahi kaza ne, za su baka. Kuma kar ka tsammanin ka ci bulus ba, baka ci bulus ba. Ali bin Umar ko anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kala ya ce la ta'lifu bi abaikum, kar ku rantse da iyayenku. Kar ka ce ka rantse da babanka, ka rantse da mamanka, ko ka rantse da kabarin babanka, duk ba yarda ba. Man halafa billah, duk wanda ya rantse da Allah, falyusdaqu, a gaskanta shi. Wane zo, daga yana kake? Daga kasuwa nake. Ƙarya kake, daga wajen iskanci kake. Wallahi daga kasuwa nake. To ya kamata ka yarda. Ɗanka sai maka irin wannan rantsuwa ɗin, ka yarda. Sai dai kaga wata ƙarina da take nuna cewa makaryaci ne shi, sai gan shi da katon bol, kwatan wando da wani socks, alamar ya tafi daga filin ƙwallo ne, kuma kai ba filin ƙwallo ka tura shi ba. Sai gani da wani gajeren wando, ka gano wasu ƙarƙara'in dalilai da zai nuna cewa ba ƙarya yake. Amma man halafa billahi falyusdaqu, inji annabi, duk wanda ya rantse muku da Allah ku gaskanta shi. Wa man hulifa lahu billah, duk wanda aka rantse masa da Allah to falyarda, shi ma yarda, ya yarda. Kuna fahimta da kyau ko? Sai ce wa man lam yarda, duk wanda ya ki yarda, to falaysa min Allah, ba ruwan Allah da shi. Falaysa min Allah, yani laysa min Allah fi shay, ba shi ba kawai ba ne a wajen Allah, saboda bai san girman Allah ba. Inda ya san girman Allah zai yarda. Kun fahimci maganar? Rawahu Ibn Majah bi sanadin hasan. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi da sanadi mai kyau. Ashar sharhi qawlihi, faɗin sa la ta'lifu bi abaikum, taqaddama an-nahyu anil harfi bi ghairi Allah umuman. Bayani game da hani ga karantse ga wani Allah ba Allah ba, bayani ya gabata umuman gaban me an riga an kawo hadisai, baya halitta karantse da wani ba Allah ba. Fadin sa man halafa billahi falyusdaqu, duk wanda ya rantse da Allah a gaskanta shi. Haza mimma aujabahu Allahu ala ibadihi, wannan abin da Allah ya wajabta bayinsa kenan. Allah ya wajabta wa bayinsa wannan. Wa haddahum alaihi fi kitabihi, kuma ya kwadaitar da su a cikin littafinsa. Qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya wa'anda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. To tunda ka yi imani da Allah, to ai kai mai gaskiya ne, ko ba haka ba? To sai ka rantse da Allah, ya kamata mai a gaskanta ka.
Kasa a bisa ɗabi'a ta musulmi, bisa ɗabi'a ta ladabi, bai dace idan mutum ya yi magana ka ce ƙarya yake ba. Sai ya gama maka magana ka ce ƙarya kake, subhanallah, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. To balle har ya rantse maka da Allah, ce na rantse da Allah, sai ka ce ƙarya yake? A'a, ko ƙaryan yake ƙyale shi. Wasadiqina wasadiqati, masu gaskiya daga cikin maza, kazalika masu gaskiya daga cikin mata, a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah musu tanadin lada mai girma, shine gidan aljanna. Wa qala, Allah ya ce, wannan ayin duk shine ma muhallin shahid. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Inda sun gaskanta Allah da haka shi musu alkhairi. Ka gaskanta Allah, to na rantse maka da Allah, to sai ka kai yadda akwai Allah. Kuma Allah duk wanda ya rantsuwa da gangan kuma ya kama sunan shi, to sai ya gas mummunan sakayya. Ai shikenan. Da za ku gaskanta Allah da shi muku alkhairi. To ya rantse da Allah, to me ya kamata kai? Sai ka yadda. An gane da kyau ko? Wa huwa hali ahli albirr, malai ce wannan shine halin mutane masu biyayya, su ne mutanen Allah. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, laysal birra, ba shine biyayya ba. Dan albirr shi ma ismin jami' ne li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kamar yadda ake tarifin ibada, al-ibada ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. To shi ma albirru haka ne, din da kaji albirr, aiki na alkhairi, sallah ya shiga ciki, azumi ya shiga ciki. To duk inda karinar magana in ta zo a kai, to da shi ake fuskanta. Laysal birra, ba biyayya ba ne, mana ba sallah ba shine biyayya ga Allah ba. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, fuskantar gabar da yamma da kuke yi, mana sallah ba shine biyayya ga Allah ba kadai. Walakin albirra, ku sani abin da ake nufi da biyayya ga Allah, abin da Allah ke buƙata lambuwan shine man amana billah wal yawmil akhir, ayi imani da Allah da ranan ƙarshe. Man amana billahi, wanda imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wal mala'ika, da mala'iku, wal kitab, ya iman da littattafin Allah, wan nabiyina, da annabawa, sannan wa atal mala, yana ba da dukiyansa, ala hubbihi, yana son kuɗin, zai cire ibada fi sabilillah. Yana kan ba su waye zawil qurba, makusantansa, yayansa, kaninsa, baban shi, mamar shi, zawil qurba, wal yatama, yana ba marayu, wal masakin, yana ba miskinai, wa ibn sabil, yana ba ma'abuci tabarki, mana wanda guzurinsa ya kare kai, wasailin, yana ba masu tambaya ma, zai ce assalamu alaikum, a taimake shi, zai ɗauka ya bar. Wasailin, sannan wa firika, haka wajen yan tabayi, wannan bawa ne shi, an samar kuɗi miliyan 1, in ya kawo ya zama ɗa, zai ɗauka ya bashi. Wa aqama sala, sannan kun ga aka maganar sallah. Wa aqama sala, sannan yana tsaye da sallah. Wa ata zakka, sannan ya ba da zakka. Wal mufuna bi ahdihim, masu cika alƙawarin su, idza ahadu, idan suka yi alƙawari. Wasabirina, masu haƙuri, fil ba'sa, a lokacin tsanani kamar yanzu. Wadarra, haka lokacin cututtuka, cututtuka Allah jarrabe su da shi, a tsananin ya tsananta, duk suna haƙuri. Wahinal ba'as, haka a lokacin yaƙi, shine malamai suka bambanta nan. Fil ba'sa suka ce yaƙi, kuna fahimta da kyau ko? Masu yin haƙuri a lokacin yaƙi. Wadarra, haka lokacin tsanani na cututtuka da na bala'i. Wahinal ba'as, haka yayin yaƙi suna juriya. Allah ce ulaika allazina sadaqu, wannan su ne suka gaskanta Allah. Sannan wa ulaika humul muttaquna, wannan su ne masu takawa. Allah ka sanya mu a cikin su. Eh, ka duba wannan sifa din, duk sai ka hada wannan, shine ka zama mutumin Allah sosai. Sai dai Allah bai azurta ka da yin cire zakka din ba. Amma wannan sifa mu tsaya mu duba shi da kyau, yayin uwa musulmi. Idan ka siffanta da wannan sifa, masha Allah, lambuwan ka imani da Allah, akwai tauhidi, tauhidi ta tare da kai. Kaga al-imani billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi, kaga duk ya shiga ciki. Sannan wal yawmil akhir duk ya shiga ciki. An fahimta da kyau ko? Sannan kuma alƙawari, dan zaka samu wani gashi na musulmi ne bashi da alƙawari. To nan an ce maka wal mufuna bi adihim idza ahadu, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil qu'ud. Duk abin da kai alƙawari ka cika shi. Dole ne bayan ka samu a matsayinka na musulmi mai tauhidi, to ya zamana kana da cika alƙawari. Sannan wani zaka samu ba ruwan shi da yan uwansa, gashi Allah masa arziki, yan uwan suna cikin damuwa, baya ba su.
Hakan ce zawil qurba wal yatama ko zawil qurba, dole makusantanka a taimaka musu. Sannan wal yatama, marayu, kar ka watsar da kai ka watsar da marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk gidan da yake akwai maraya ana kyautata masa, to gida ne mai alkhairi. Duk gidan da yake akwai maraya ana tozarta masa, gida ne mai sharri. Allah ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda baya so marayunsa su wahala su tozarta, to ya tausaya marayun wasu. Kaga an ce maka wal yatama, sannan har an ce wasailin, har mai roƙo din ma. Wa fi amwalihim haqqun lisa'ili wal mahrum. Hatta wanda yake zo ce a taimaka masa, kar ka ce ƙarya yake. Musamman yadda muke zuwa Maiduguri, ana cikin wani buƙata na damu na talauci, yan gudun hijiran nan ka je gansu, duk da ana cewa ana kai musu abinci, Allah suna cikin damuwa. To sai mutum ya ebo kansa ya ce maka ba yadda zai yi, bai ci abinci ba tun safe, ya zo masallaci ya tsaya ya ta roƙo, kuma ka ce ƙarya yake. Wasa'ilin, mai tambaya in ya tambaya ka bashi. Wa amma sa'ila fala tanhar. Duk wanda ya tambaya kar ka masa tsawa, in akwai ka bashi, in babu ga ya masa magana mai kyau. Ana fahimta da kyau ko? Sannan ka zama mai tsaye da sallah, sannan ka zama mai haƙuri. Sannan ne fa in ka tattara wannan sai yasa Allah ce ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Riqab, bayi, bawa wanda yake duk da yanzu ba bayi saboda ba a yaƙi, duk yaƙuna da ake a duniya gaba ɗaya malamai sun yi ittifaki cewa duk ƙarya ne, ba yaƙi ba ne na fi sabilillahi, sai na Palestine. Wani malami a Saudiya yana ba da wannan fatawa, ya ce yaƙin 'yan Palestine da Isra'ila to shi wannan jihadi ne fi sabilillahi, don a ƙarƙashin gwamnati suke yi, kuma suna difa an nafs an watan an din, haka suka ce, suna kare ƙasansu, suna kare ransu, suna kare addininsu. Haka shi wannan malami ya yi wannan fatawa. Saboda haka malamin Saudiya ba zan ce dai gaba ɗaya ba, dan ba mufti an ba ne ba da wannan fatawa, wani shehi ne daga cikin manya-manyan malamin su yake cewa yaƙi da ake a Palestine shine yaƙi fi sabilillahi, amma sauran yaƙuna da ake a duniya gaba ɗaya duk siyasa ne. Ba yadda zaka je kama mata mutane ka ce ka samu bayi, zina zaka yi ta yi kawai. Duk yaƙi da ake zaka samu akwai siyasa. Hatta faɗin Saddam Hussein da Saudiya da suka yi da Kuwait duk ba fi sabilillahi ba ne. Har ya kawo rabuwan izala. Banna manta wani malami yake ta gargade yake cewa ku Ahlus sunna muna alfahari da ku, mutanen Saudiya suna alfahari da izalatul bid'a wa qamatus sunna. Yace ku je ku yi addinin ku. Yace wannan fa siyasa ce, siyasa ce tsogoronta a ciki. Amma ina da yake shaɗan ya ga bayin Allah ne masu son addini, ya rantse da mun sai ya tarwatsa mu. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, haka ya ce wa Allah, zan zauna a hanya mai kyakkiya, duk hanyar da zai kai su zuwa ga aljanna. Shi ya ce wallahi zan zauna. Summa la'atiyan lahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharuhum shakirin. Dama da hagu ko ina zai zo mana ya ce. A wani waje kuma Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ina da wasu bayina baka da iko akan su. Allah sai mu cikin wannan mutane.
Malam, lokacin da aka ce izalan Bush na Saddam ko?
Ake da har wani suke aya akwai izalan Bush, akwai na Saddam. Allah sarki, an yi ta maganganu. Izalan nan in banda ta yi riko da Alkur'ani da sunna ba da ta tarwatse ba. Allah da ta tarwatse ta isa. To abin da yake an riƙe Alkur'ani, an riƙe sunna, ko da akwai gurbi a cikin tafiyar, ana cikin tafiya sai ga Allah tarwatsa su. Dan an samu da yawa haka. Da yawa wasu an fara tafiyan da su sun ware sun zama wani abu daban. Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Matakar kun gyara manufofin ku mai kyau kuna tafiya akai, ko da wani yayi likimo ya zo ya shiga can, sai ga Allah tun ku da kere shi ya fita. Wallahi Allah zai fitar da shi. Sai dai manufar ku din in babu kyau, to wannan tafiyar taku ne duk Allah zai tarwatsa shi. Shi'a ta riga izala kafuwa a Najeriya. Halin tana da ƙarfin sunna ne? Ba ta da ƙarfin sunna. Allah ka fahimtar da mu. To shine mala yake ta bayani a nan. Wa qawlihi man hulifa lahu billah falyarda. Duk wanda aka rantse masa da Allah to yadda. Wa man lam yarda falaysa min Allah. Ai amma idza lam yakul lahu bi hukmi shari'a ala khasmihi illa al-yamin. In ya kasance abokin husuman nakan ba musulmi ba ne misali, shi hukuncin shari'a ba ta shafe shi ba.
In abu ya faru shi ya rantse maka da Allah ba daidai ba, ba damuwarsa ba ne. Kuna fahimta da kyau ko? To kai me ya kamata ka masa? Fa'alafahu, ka ce masa ya rantse da Allah, ko da ba musulmi ba ne. In ya rantse maka da Allah, to fala raiba annahu yajibu alaihi rida, ko shakka babu ka yarda da wannan rantsuwa din. Kun fahimci wannan magana? Hadisi yana nan cikin Bulugul Maram. Wasu abokane suka tafi Khaibar, ƴan uwa ne, abokane juna kai, suka tafi Khaibar. Ɗayan da ya bar abokin shi a waje ɗaya suka rabu. Ɗayan da ya juyo zai zo wajen sai samu ɗan uwansa kawai a cikin jini an kashe shi. Khaibar nan duk Yahudawa ne, ba musulmai. Ya ga ɗan uwansa cikin jini, sai annabi ya sa aka tattaro mutanen garin, mutanen eriyan wajen. Ƴan uwan waɗanda aka kashe masu ɗan uwansu, ƴaƴansa kenan da ƴan uwan suka zo. Sai manzo Allah ya ce musu, wannan ba kwa wajen abin ya faru, ba ku san waye kashe ba. To yanzu abin da za mu yi shine, ba Yahude ko Yahuda nan za su rantse muku so 50. In su rantse muku da Allah so 50 daidai ke da rantsuwar musulmi so ɗaya. Amma duk da haka mutanen suka yarda, suka ce, ya ma'aikin Allah, ba mu fa musulmi ba ne su. Mutumin da ba musulmi ba ne shi ba zai ji tsoron rantsiya da Allah ba. Sai annabi ya ce, to ku ku rantse da Allah cewa ba su suka kashe muku yaro ɗan uwanku ba. Ya suka ce, ah, ban ma wajen ya ma'aikin Allah, ta za mu rantse da Allah? Kuna fahimta da ke ko? To annabi shi ya biya diyya da kansa. Allahu akbar. Ya cire raƙumi 100 saboda ya raba wannan husuma din. Kun fahimci maganar? Ashe in yamuri idan ya rantse maka so 50 daidai ke da rantsuwar musulmi. Kai bari in gaya muku, akwai wani inyamuri, wani musulmi ne ya zo wajen shi zai ɗauki kayan shi, yana irin bashi kaya sayar ya samu riba sai ya kawo masa kaya. Da ya bashi kayan sai ya ce, yaushe za ka kawo mun? Sai ya ce ƙarshen wata. Sai ce insha Allah. Ya ce, a kar ka ce insha Allah, saboda ku ɗin nan in kuka ce insha Allah ba kwa cika alƙawarin. Sai watan ya ƙare sai ka zo ka ce na ce maka ina kuka, ka ce ba na ce maka insha Allah ba. Ku duba ba, musulman mu ne ma suke nuna ba sa nuna kiman Allah din ma, har arna suna so su gane ko ma sun gane. Ya ce kawai ba wani zai kai min alƙawari za ka kawo ba zancen insha Allah, saboda kana makala da insha Allah. To mu din ne muke yin abun muke ba mu kimanta Allah din sosai ba. Wallahi in ka rantse da Allah, in dai kai musulmin kirki ne, ka rantse da Allah akan ƙarya, billahi lazi sai ka ga jarraba cikin rayuwarka. Istidraj kawai Allah yake mana. Yasa kuke ganin abubuwan mu ba albarka, wani din sai ya rasa gane kan rayuwarsa. Duk ire-iren wayannan abubuwan ne da ba ma lura da shi. Wani ya rantse akan ƙarya da Allah ba damuwarsa ba ne. Ya kulla dan uwansa sharri ya rantse akan ƙarya ba damuwarsa ba ne. Wani malami ne ba, malami mai wa'azi, aka tura shi je karɓo wani kuɗi na taimako. Da aka ba shi wannan kuɗi da ya zo, sai da aka zauna aka ce, na aka karɓo kalla ira daman kai ne wakilinmu, za ka je ka karɓo kuɗi a gunwa ne. Ya ce, eh, kun san halin yau, eh, halin yau babu. Na je zan shi ya ce wallahi garin ba kyau, ba kyau, bai bayar ba, kuma ya mana alƙawari. Eh, to a cikin wayanda suka haɗa wannan kwamitin akwai wanda suna wasa da shi. Kawai ce kai wani ba zan yarda sai na je wajen na same shi, ba tare da ya ga wannan mutumin ba. Yana tashi je same shi, kai ya za ka yi Allah alƙawari ka ki ba ka ki cikawa? Sai ce me yanzu wane ya zo na ɗauki wajen dubu kaza na bashi bai kai muku ba. Kuma shi wannan malamin ya rantse fa da Allah kan ba a ba da ba. To ya malami yake haka? Ya kake tsammanin wanda ba malami ba? Malami ma zai iya rantse da Allah akan ƙarya? Hasbunallah. To yasa kake ganin abubuwan babu wani takaddum da muke gani na ci gaba mai kyau. Halayenmu din yana da matsala. Ba ina nufin duk mun rushe gaba ɗaya ba, amma dai mu ƙara gyarawa. Wallahi bayan mun sa littafin nan Alwajiz, na riga na faɗa ba ne ne, har na fi sha'awa mu sa littafin da yake shafi mu'amala. Mu'amalar mu, ɗabi'o'in mu yana buƙatar gyara, yan uwa musulmi. Eh, mu'amalar mu yana da kyau mu kyautata shi. Har arna su rinka ba da shaida akan mu muna rantsewa da Allah, mu fake da Allah ba ma yin gaskiya. Wannan mummunan shaida ne ai. Mummunan shaida ne. Allah Ubangiji ka gyara halayen mu. To shine mala yake faɗi a nan. Wa amma iza kana fi ma yajri bainan nas. In abin da ya kasance da yake gudana tsakanin mutane, Mimma kad yaqau fi ihtizarat, wanda yana faruwa zai yi ka ba mutum hanzari, min ba'dihim li ba'd, shashan su bisa shashi, wa nahwi zalika. Fa hadha min haqqi muslim ala muslim an yaqbala minhu, haƙƙi ne akan dan uwanka musulmi ka karɓa, iza halafa lahu, in ya rantsa maka mu'taziran, yana baka hanzari. Me yasa jiya baka zo ba? Wallahi wani uzuri ne, sai ka karɓi hanzari. Amma me yasa jiya baka zo wajen aron aure na ba? Wallahi wani uzuri ne. A kawai baka ba da muhimmanci ba ne. Yana rantse maka da Allah fa kana ce ƙarya ne. Ba haka muke yi ba? To gashi abin da malai ce mana: fa hadha min haqqi muslim ala muslim an yaqbala minhu idza halafa lahu mu'taziran, in ya rantse masa yana mai bashi hanzari, aw mutabarri'an min tuhuma, ko wani tuhumansa da ake yayi kaza, sai zo ya rantse cewa ba shi wannan abin ba, sai mai yarda. Wani muna zargi wani abu na cikin masallaci, wani generator masallaci, muna zargin kai ne ka ɗauka, sai ce wallahi ba shi ya ɗauka ba, to ya kamata mu yarda. Wa min haqqihi alai an yuhsina bihi zan, haƙƙi ne akan shi musulmi ya kyautata dan uwan shi musulmi zato mai kyau. Idza lam yatabayyan khilafu, in sabanin bai bayyana ba. Duk wani ana maka magana idan sabanin abin da ya faɗa din bai bayyana ba, ana so ka yarda da zahiri, sai ka ga saɓani ya bayyana. Kaman me zamanin Umar an kama wani mutum yana amai na giya, sai Umar ya ce masa bulala 80. Sai aka ce a ba a gan shi ba yana shan giyan ba, ba wanda ya gan shi yana shan giya, an gan shi ne na ta amai, to amma aman na giya ne. Ya ce a in bai sha giyan ba ta zai yi aman giyan? Wannan karina ne ko ba haka ba? Yawwa, to sai kaga wani dalili da ke nuna kaza. Saboda haka sai na zo mutum ya zo ya rantse maka da Allah, abinda kuke zargin shi yake ba shi yake yi ba, sai ku yarda. Amma kishiyar wannan abin sai bayyana, to sai ku tabbatar masa cewa wannan abin da kake yaudara ne. To shine ya faɗi nan, kama fi athar, ya zo daga athar, mana ruwaya daga sahabai, an Umar: la tazunnu bi kalimatin kharajat min akika sharra, kar ka rinka zaton kalma da ya fito wa bakin dan uwanka sharri ne, wa anta tajul laha min alkhairi muhmala. Cikin wannan magana da ya faɗa, shi yana ga sharri ya faɗi, amma kai ka zaka yi samun alkhairi a ciki. Ba yana ga yayo da ka ba ya faɗi ƙarya ba, to insha Allah kai faɗan gaskiyan nan da yayi ka yarda da shi, to zaka samu alkhairi insha Allah. Min at-tawadu wal ulf wal mahabba, yana daga cikin wato tawadu, mana kaskantar da kai ga Allah, wal ulf da haɗewa, wal mahabba da son juna, wa gairi zalika da wani sun haka, min al masali allati yuhibbuhu Allah, wanda Allah yake so, ma la yakhfa ala man lahu faham, duk wanda yake da fahimta ya san wannan abu ne mai kyau. Wato yana daga cikin tawadu ma mutum ya rantse maka ga Allah, ya kaskantar da kanshi ga Allah, ya girmama Allah, saboda kai sai ka yadda. Sannan yana nuna haɗin kai. In zan zo in rantse maka da Allah ka ƙeda da ni, ya nuna baka yadda da ni ba. Kuma zai nuna, yana nuna mana ƙauna, son juna da maslahohi dai allati yuhibbuhu Allah, wanda Allah yake so, ma la yakfa ala man lahu faham, duk wanda yake da fahimta wannan abu ne wanda yake a fili. Wa zalika min asbabil ijtima'il qulubi ala ta'atillah, kuma daga cikin sabuba da zai sa zukatan mu ya haɗu a bisa yi wa Allah biyayya. Na zo na yi kaza, kace me yasa na yi kaza? Ce dan kaza ne dai. Ga ya min gaskiya, wallahi dan kaza ne, shikenan. Summa innahu yadkhulu fi husnul khuluq, ya daga cikin kyakkyawan ɗabi'a, allazi huwa athqalu ma yudaw fi mizan al-abd, wanda in an sa maka a mizani dan tashin kiyama, abin da yake sa mizani yayi nauyi shine husnul khuluq, kyakkyawan hali. Sallah baya sa mizanin ka yayi nauyi, azumi baya sa mizanin ka yayi nauyi, amma kyawun halaye kan sa mizanin ka yayi nauyi dan tashin alkiyama. Haka annabi ya ce abin da yake sa mizani yayi nauyi ran tashin alkiyama shine husnul khuluq. In an kasa kashi uku, mana kashi 10, kashi 9 shi yake sa mizani yayi nauyi shine husnul khuluq, kyakkyawan hali. Duk tauhidinka baka da hali mai kyau, shirme ne. Shugaban yan kawarij akwai wanda kai Zulkuwaisar, gemunsa iyanan malam, wandan shi a ɗage, mutamassik ne sosai ba, amma da yake bashi da ɗabi'a, marar kunya ne, ya ga annabi ya ce annabi bai adalci, idil fa innaka lam ta'dil. Kaga wannan rashin tarbiyya ne yayi. Tarbiyya tana da muhimmanci. Ka san da wa kake magana. Sa'an babanka daban, abokinka daban, ƙaninka daban, ɗanka daban.
Kuma shari'a ne ta nuna maka haka. Ba ra'ayi ba ne, ba falsafa bace, ba magana bace. Me yasa aka ce yaro shi zai fara wa babba sallama? In an je waje, babba ne ya kamata ya fara magana, ko da yaron ya fi su ilimi. An je wani taro, cikin taron akwai Abdullahi dan Abbas. Gashi Allah ba shi fahimta ga yin ilimi, zai fara magana bai ce da shi kabbir kabbir, babba ya magana ba kai ba. Saboda haka ɗabi'a mai kyau, yan uwa musulmi, yana da tasiri sosai a cikin addini. Mu zama masu yafiya, mu zama masu saki fuska, mu zama masu haƙuri, mu zama masu juriya. Ana fahimta da kyau ko? Yawwa, amma kai kaza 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 kaza, ka ɗauki zafi, ka ɗaura abubuwa ba kanka, abinda bai ya kamata ka yafe, ka ƙi yafewa. Ka ji har a ce ana gaba, har wani da wani baya magana akan wani abin da bai kai ya kawo ba. Duk mu bar wa'annan, yan uwa musulmi. Ya kamata wanda ba musulmi ba, ɗabi'o'inmu ya burge su. Ana taɓa gaya mana a nan ko? Akwai wani ɗan kasuwa ne ya hau motan Inyamurai nan da ake tafiya Lagos, babban motan nan, luxurious. Da suka je wajen cin abinci, da suka zo suka shiga hotel, sai ya saya musu abinci. Duk arna ne wanda suke gefe shi. Hotel mai tsada fa, abincin kowane plate ɗaya ba ƙaramin kuɗi ba ne. Da suka gama cinye abincin sun je biyan kuɗi, sai ce, "A wannan mutumin ya biya." Sai zo ya same shi, ɗaya daga cikin arnan. "Ka biya?" "Eh." Ce, "Ni arne ne fa." Ya ce, "Eh, na san kai arne ne." Sai ƙara ce da shi, "Ba na sallah." Ya ce, "Eh, na san ba ka sallah." Ya ce, "A'a." Sai ƙyale shi. Suka shiga mota suka yi ta tafiya. Wanda da shi, shi ya zo yana gaya mana wannan maganan, ba wai wai ba ne ba. Suka ƙara samun wani waje suka tsaya, ya ƙara saya musu abinci. Ya ce, "Kai malam, ba na gama ba na sallah ba ne?" Na ce, "Eh, na san ba ka sallah." Ya ce, "Shi arna ne?" Ya ce, "Eh, na sani." Wallahi ce suna sauka a Lagos. Sai ce, "Wane, gaya min, in za a shiga wannan addini naku na me ake faɗa ne?" Ya ba shi kalmar shahada. Kuma abin tausayi malam, wallahi bai daɗe ba kawai sai ga magagin mutuwa ya kaza za same shi. Take wannan mutumin Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah yana son shi da rahama. Amala qalilan wa ujira kasir. Kaga wannan ba da aya ba da hadisi ba, da kyakkyawan hali ya shigar da wanda ba musulmi ba cikin musulunci. Ya yi da'awa. Amma arne ne ai, ba za mu bashi ba. An gane ko? Allah ka fahimtar da mu. Allah ka ba mu usulubi na da'awa. To wannan shine, shi mutumin da ya zo yake gaya min wannan magana. Abin zai baka sha'awa, zai sa ka yi hawaye. Ya ci riba ba kaɗan ba. Saboda haka mu'amalar mu mu gyara, mu rinka yafe wa juna, mu rinka son junanmu, kamar yadda almumin lil mu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da mumini kamar gini ne, kowane ɓangare na taimaka ɓangare. Idan mun ga wani ya ci gaba na ɓangaren rayuwa, mu yi ta sama albarka. An fahimta da kyau ko? Eh, ya saya mota, mu ce sabuwa ce. Kar mu ce ina, ai ina ba sabuwa ba ce. وبين التواضع والألف والمحبة وغير ذلك من المسالي التي يحبها الله ما لا يخفى على من له فهم. وذلك من أسباب الاجتماع القلوبي. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake sa zukata yakan haɗu wajen yi wa Allah biyayya. Summa innahu yadkhulu fi husnul khuluq, zai shiga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Allazi huwa asqalu ma yudaw fi mizan al-abd, wanda shi yake sa nauyi a mizanin ɗan adam ran tashin alkiyama. Fil hadis, huwa min makarimil akhlaq, ya daga cikin kyawawan halaye. Saboda ka fata'ammal, malai ce ka lura, ayyuhan nasih, ya kai mai nasiha, li nafsiki, li nafsihi, ga kansa, mana kai da kanka kai wa kanka nasiha. Ma yaslahaka Allah, Allah ya gyara ka, ma yaslahaka ma Allah, Allah ya gyara ka, min alqiyam bi huquqihi, ka tsayo da haƙoƙin Allah, sannan wa huquqi ibadi, da kuma haƙoƙin bayi. Ka kiyaye haƙoƙin Allah, malamin tauhidi ne kai ko? Ka san tauhidi, ka karanta Fathul Majid ba? Ka san tauhidi. To next abu na biyu shine haƙoƙin mutane. Idan ka kiyaye haƙoƙin Allah kaɗai, ba ruwanka da haƙoƙin mutane, ba za ka yi labari ba. Ka kiyaye haƙoƙin mutane, ba ka kiyaye haƙoƙin Allah ba, za ka yi labari ba. Min qiyamu bi huquqihi wa huquqi ibadihi, sannan wa idkalu surur alal muslimin, shigar da farin ciki ga musulmai. Kawai wani lokaci ka so shanaye malam ka yanka, rarraba nama, za a yi farin ciki. Musamman irin wannan talaucin da ake, ka so buhunan shinkafa, wannan ka aika ma kwano 5, wannan kwano 6, wannan kwano 7, wannan kaza.
Ka gani, abu ne wanda yake mai daɗi, zai farin ciki. Ladanin mu na masallaci ƙarfe 1 zai zo kwala mana kiran sallah. An bayyana da ke go? A cikin dare aka bar buhu 2 na shinkafa da wani kullun kuɗi malam mai nauyi. Haka za ka jana ta dariya, billahi dariya zai ta yi. Wai da kalin surur, ai kun ji malam ne wannan bayani ba ni ba ne. Ka shigar da farin ciki alal muslimin, ga musulmi. Duk abin da zai sa musulmi yayi farin ciki ya murna, kai wannan. Wa tarkil inqiyadi anhum wa tarafu alaihim, ka bar ƙyale su, ƙyale ƴan uwanka, kuma ka rinka nuna kai kafi su, tarafu, kana ga kafiwa ne, kafi su, kai kafi ƙarfi, ka zauna da su. Fa inna fihi min ad-darar, ya ce wannan cuta ce, ma la yakhtar bi bal, galibi ba ma tunanin shi a zuciya, wala yaduruna bil kiyal, baya zuwa mana tunanin mu. Amma haka din da yawa mutane suna yi, sai ga wani yana ga shi ba zai ma zauna da su wane ba. In biki shi ma ta so, akwai wasu special din abokanai da yake kira, ba kowa zai kira ba. Wa basara hadhihi al-umur wa zukira ma warada fiha mazkura fi kutub al-adab. Malai ce wayannan abubuwa gaba ɗaya da yake faɗi an ambace su a littattafai da yake bayanin ladabi, kamar Adabul Mufrad. Ba abin da bai koya maka ba, tarbiyyar magana da waye da sauransu, wa gairiha. Faman ruzika zalika, duk wanda Allah ya azurta shi da ladabi, wal amal bima yanbaghi amala bihi minhu, yayi aiki da abin da ya dace yayi aiki da shi, wa tarki ma yajibu tarkuhu min zalik, ya bar abin da wajibi ne a bari, dalla ala fawri dinihi, ya nuna cewa ya fahimci addininsa, wa kamali aqalihi, kuma ya nuna mutum ne mai cikakken hankali. Wallahu almuwaffaq wal mu'in, Allah shine mai datarwa, shine mai taimakawa, li abdihi ad-da'if al-miskin, ga bawansa mai rauni kuma talaka. Ka san duk kuɗin ka kai matsiya shine a wajen Allah. Wallahu a'lam, Allah shi ba kai sani. Ina ga za mu tsaya nan ko? Masha Allah. Ko kafi kowa kuɗi, kai matsiya shine a wajen Allah.
To idan mutum ya rantse, sai mutum ya yarda, sai ya ƙara wato yin abin da yake yayi din, to in ya zo ya ƙara rantsuwa, ya za a yi da shi?
Yawwa, kaga yanzu ka samu karina ai. Ya zo ya rantse maka akan ba haka ba, sai bayan kwana 2 still ya zo ƙara yin wannan abin, ko abin da ya rantse cewa ba shi yayi ba.
Akan ba haka sai
To yanzu ka samu hujja ai, ce ƙarya yake. A nan kun ba za ka yarda da wannan rantsuwa na shi ba. Ka samu hujja ai, har ga Allah ka samu hujja. Amma haka kawai sai mu je ce maka wallahi kaza ne, sai ka yarda da shi kawai. Sai mu ce zo wajen mu ya ce wallahi shi Ahlus sunna ne, sai mu yarda da shi. Ga wannan shadage gage mu za mu yarda da shi. Wani tafiya da na yi, malam, na sauka wani masallaci, na ce musu ni, suka ce man daga ina nake, ba sa jin Hausa. Na ce musu ai daga Najeriya, suka ce subhanallahi. Alƙur'an suka ki bari na shiga masallaci ne sallah, su bar ni ma na shiga masallaci ne sallah, suka ki yarda. Suka ce 'yan Najeriya da yawa sun zo wannan masallaci nasu sun musu sata, sai sun baka waje ka zauna, a gari ya waye sai su nemi wani katon abin su rasa. Da jakata na koma gefe, da na kama sallah, da na yi sallah, sai na ce to abu abin wani waje da zan ɗan fake in kwanta. Suka yi shiru, sai aka kai ni wani waje mai kyau. A'a, binciken takardu dan na bar wajen na ɗan je neman abinci, kafin na dawo ne a'a sun buɗe takardu ne a cikin jakan. To daga nan na gane cewa muna da babban tabo yayin wa musulmi. Muna da babban tabo, ba irin rantsuwan da ba mu zo ba. Cewa ni ɗalibi ne, ga ID card nawa, ga komai, ga komai, ga takardu, suka ce kalla lamnar da bi ba za mu yarda da kai ba. Saboda haka mu gyara halayenmu. Husnul khuluq ɗabi'a ce mai kyau. Allahumma izil islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin. Akwai wani ɗalibi kuna zuwa gurin karatu nan yanzu kwana 3 ba shi da lafiya. Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. Na'am, malamin nan mana bukatan addu'a, bukatunka na alkhairi Allah biya maka, na damuwa kuma Allah yaye maka mu gaba ɗaya. Allahumma barik alaina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma farj hammal mahmumin, Allahumma farj hammal mahmumin, wa nafis karbal makrubin, waqdi dina alal madinin, washfi mardana wa mardal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.